Wassalatu wassalamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu girma, yau muna 16 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 16 ga watan 1, watan Januwari, shekara ta 2025, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A wannan masallaci, Masjid Kitabu Sunna, da ke wannan layi, layin da aka fi sani da tsohon suna layin Zaurawa, sai dai yana da wani suna a gwamnatance, layin Igabi Road. Kada baki su tambaye mu me yasa muka ce layin Zaurawa, a bar shi a yadda yake. Munasabar da ta haɗa mu shine alkhairi na aure na ɗaya daga cikin matasan wannan anguwa, kuma jajirtattun matasa. Bayan zama shi matashi jajirtacce kuma matashi wanda ke biyar sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mahaifinsa kuma har wa yau ɗaya ne daga cikin limamai na wannan masallaci da nake tsaye a cikinsa, kuma a wannan layi mai albarka. A tarihi wannan karatu ko wannan muhadara, in ban yi kuskure ba, zai zama tamkar muhadara ta farko wanda aka fara yi a wannan masallaci bayan samuwarsa. Saboda haka malamin da zai gabatar da muhadara zai kafa tarihi a matsayin wannan ita ce muhadara ta farko da wannan masallaci ya fara shaidawa, sannan wannan layi a matsayin shi na layin shi ma zai shaida kuma ya sa shi a cikin kundin tarihi. Lokaci ya yi nisa saboda shirye-shirye da ake ta yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi amfani da wannan dama domin gabatar da malaminmu wanda ya zo takanas ta Badarawa, domin ba za mu ce takanas ta me ta Kano ba, takanas ta Badarawa Kwaru a Kaduna, kuma Kaduna North, don ya zo nan ya gwangwaje mu da muhadara gwargwado. Shine ɗan uwa Honorable Sheikh Imam Nuruddin Muhammad Mujahid. Kila za a ji wasu sunaye da na ta jerawa. Na ce honorable, kuma na ce Sheikh, kuma na ce Imam. Wallahi duka wayannan sunaye suna da wuri, babu kage kuma babu ƙarya. Abu na farko dai, Malam Nura Mujahid honorable ne, domin wato gwamnatin da ta ƙare a Kaduna North, wanda ake ce ma chairman da kuma vice chairman, to wannan gwamnatin da ta ƙare a Kaduna North na Baloni, malam shine vice chairman nashi a Kaduna North. Ka kenan honorable ne. Malam sheikh ne, domin malami ne na addini. Izala ta Kaduna da ƙasa ma ta san haka. Kuma sheikh ɗin ne, tunda aiko ba komai shekarun sun tafi ko? Eh, ai ba a ce masa yaro ba ko? Abu na gaba, malam imam ne, domin malam shine chief imam overall na Idi a Kwaru gaba ɗaya. Kwaru na da Idi, wannan idin malam shine chief imam na Kwaru a Badarawa. A duk idi, karama ko babba, malam shi ke ba da sallah a masallacin Idi na Kwaru. Allah ya kara malam lafiya. Har wa yau malam shine sakatare na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kaduna. Sakatare overall na hukumar zakka da waƙafi na jihar Kaduna, Malam Nura Mujahid shine Allah ta'ala ya kaddari yake musu sakatare a wannan hukuma. Sannan kuma darakta ne shi na Markazu Ta'alim Kitabu was Sunna ala manhaji Salafi Salih da ke Badarawa Kwaru. Wannan malam shine ainihin wato darakta na wannan tafiya. Malam ya samu rakiyar bayin Allah kamar Ustaz Abdullahi Muhammad As-Salafi, garkuwan ainihin wato malaman Kwaru, da kuma Malam Suleiman Abubakar Kanoma ga can ɓangaren hagu, shi kuma Malam Abdullahi Muhammad As-Salafi shine a tsakiya, sai kuma mai anguwa kacokal kacokal mai anguwa. Jama'a, ana zuwa muhadara da mai anguwa da ma ku ce Allahu Akbar.
To ƙalubale ga masu me? Ga masu anguwanni. Ƙalubale ga masu anguwanni, kuma ku zo a dinga tafiya wa'azi da ku. Mai anguwa Muhammad Zakariya Zangina na can ainihin wato garin Kwaru, Allah muke roƙo ya ƙara musu lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi amfani da wannan dama idan ciyaman na wannan masallaci ya amince in baiwa mai karatu don ya fara gudanar da karatu insha Allah. Daga baya godiya ta zo da kuma fatan alkhairi. Allah ya samu dace.
Allah ya ƙara ma shehi lafiya. Masha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. رب زدنا علما نافعا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda malam ya ambaci kwanan wata, ba sai mun yi maimai ba, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci mai tarihi, kuma tare da 'yan uwa a musulunci don tunatar da kawunanmu cikin abin da muka sani, sai dai mu tunatar. Maudu'in da za mu yi magana a kansa shine mahimmancin taimakekeniya ko mahimmancin taimakon juna a lokacin tsanani. Mun zaɓi wannan maudu'i mu yi magana a kansa ne saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, lokacin da muka ce a lokacin tsanani kowa ya hararo halin da ake ciki a yau. Lokacin da muka ce taimakekeniya, yanzu kowa ya fara tunanin waye da waye yake da haƙƙin ya taimaka. Galibi idan aka ce taimako, ƙwaƙwalenmu na tafiya zuwa ga masu hali suke taimaka ma waɗanda suke gajiyayyu, ko mai shi shi ke taimaka ma wanda baya da shi. Galibi idan aka ce taimakekeniya, mukan wajahantar da maganar zuwa ga al'amarin da ya shafi kuɗi da abinci da abubuwan more rayuwa. Ba ma faɗaɗa kalmar taimakekeniya ya zanto ta zarce abin da na ambata. Don haka a cikin karatu za mu fahimci cewa kalmar taimakekeniya ba ta taƙaitu akan wane ya taimaka min da kuɗi ba, wane ya taimaka min da riga ba, wane ya taimaka min da abinci ba, ko wane ya taimaka min da kaza da kaza ba. Akwai hanyoyi da dama da shari'a take kiran wannan hanya da taimakekeniya, saɓanin mu abin da muke kallo a matsayin taimakekeniya. Taimakon juna, ya ku bayin Allah, al'amari ne mai girman gaske, kuma al'amari ne mai matsayi babba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bal shari'ar musulunci gaba ɗaya ta zo ne don ta ƙarfafa ma taimakekeniya, sawa'un taimakekeniya ta wurin janibin ƙarfafa ma juna wurin ƙara imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ko taimakekeniya wurin taimaka ma juna wurin sanin yadda za a bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko taimakekeniya gurin wato gudanar da rayuwa ɗan adam tsakanin ɗan adam da ɗan adam, Ko ɗan adam da dabba, ko abin da ya kama da wannan. Don haka in aka ce taimakekeniya, gaba ce mai faɗin gaske ko kalma ce mai faɗin gaske wacce ta ƙunshi dukkan wasu hanyoyi na a tallafa ma ɗan adam, a taimaka masa, a agaza masa. Abinda za mu buga misali da shi a nan da za mu gane taimakekeniya hanya ce mai faɗi, gaba ce mai kauri, shine yadda Sayyida Khadija rahmatullahi alaiha ta bayyana mana ɗabi'a da hali na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahayin farko ya sauka a gare shi, kamar yadda al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya bayyana a cikin sahih ɗinsa a kitabu Bada'ul Wahyi, babu kaifa kana bada'ul wahyi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya kawo hadithi wanda ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin kogo, wanda hadisin kowa ya san shi a tarihin abin da ya wakana. Mala'ika Jibril ya zo ya kama annabi ya matse shi, ya ce sai da na ji makura ta yi makura, sai ya sake ni ya ce da ni iqra'a. Na ce ma ana bi ƙare. Fa akhadhani fa ghattani hatta balaga minni al-jahd, thumma arsalani fa qala iqra, fa qultu ma ana bi ƙare. Akai haka har so uku, sannan ya ce da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Bayan wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida, zuciyar shi na bugawa, hajijiya da take wuya tana kadawa, alamar ya shiga cikin firgici, ya shiga cikin tashin hankali, domin ya ga abin da bai taba gani ba, ya ga abin da bai tsammaci zai gani ba. Da ya sheko wurin Khadija radiyallahu ta'ala anha, yana zammiluni zammiluni laqad khashitu ala nafsi, lulluɓe ni lulluɓe ni, na je wa kaina tsoro. Malaman tafsiri sun yi bayanin abubuwa da dama wani irin tsoro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ma kansa, amma wace amsa Khadija ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada. Tace a'a, kwantar da hankalinka, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba, ba zai wulaƙanta ka ba har abada, ba za ka ga wulakanci da kaskanci ba. Kamar ka tambayi Khadija radiyallahu ta'ala anha, me yasa, menene dalilin ki na faɗin wannan magana? Sai Khadija ta faɗi wasu abubuwa guda biyar. Tace innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa taksibul ma'dum wa taqrid dayf wa tu'inu ala nawa'ibul haqq. A wata ruwaya akwai ruwayan wa tasduqul hadith. Khadija ta faɗi wasu abubuwa guda biyar waɗanda malamai suka ce waɗannan abubuwa guda biyar duk wanda ya san su ya kuma fahimce su ya kuma yi aiki da su, to ba shi ba wulaƙanta a duniya, ba shi ba wulaƙanta a lahira, ba shi ba tozarta a duniya, ba shi ba tozarta a lahira. Ya ku bayan Allah, ga waɗannan abubuwa kamar haka. Innaka latasilur rahima, tace kai kana sada zumunci. Ta faɗi wata ɗabi'a daga cikin kyawawan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine sada zumunci. Tace kana sada zumunci. Bayan Allah, sada zumunci a wannan yanayi da muke ciki a yanzu yayi ƙaranci. Ko dai yanayin rayuwa ne, halin matsi, halin rashi ya sanya ɗan adam ba zai iya sada zumuncinsa ba. To amma dai koma dai yaya ne akwai hanyoyi mafi sauƙi da za ka iya bi ko da gaisuwa a riƙa yi don yau da gobe saboda zumunta da ke tsakani. Saboda mahimmancin zumunta, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya bayyana a cikin Alƙur'ani cewa yana daga cikin abin da bayan Allah kan roƙi junansu da shi shine zumunci. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Na daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, sannan kuma da zumuncin da ke tsakaninku. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron zumunci da ke tsakaninku. Wannan ya nuna mana zumunta tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sada zumunci.
Kai ba ma sada zumuncin ƴan uwa ba, hatta abokan matarsa ko mu ce ƙawayen matarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan kyautata musu domin me? Domin alaƙar su da matarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa kyautata ma iyaye, hatta ma mahaifinka ya rasu ka kyautata ma abokin mahaifinka, shi ma yana daga cikin kyautata ma iyaye. Inna min abarral birr an yasila ar-rajulu wadda abihi. Yana daga cikin da'a da kyautatawa na mutum shine ya riƙa sada zumuntar abokan mahaifinsa idan mahaifin baya da rai. Don haka yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Khadija ta bayyana mana, innaka latasilur rahima. Sannan ta ce wa tahmilul kalla, sannan kuma kana ɗaukan nauyin wanda yake neman mai ɗaukan nauyinsa, wanda yake rataya kan wani to kai a kanka yake rataye. Kai ke ɗaukan nauyin wanda babu mai ɗaukan nauyin shi, kai ke ɗaukan nauyin shi wurin kyautata masa. Na daga cikin kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk wanda ya rasa, duk wanda ya zamanto baya da wanda zai dogara gare shi, wanda zai taimaka masa ya agaza masa, gidan annabi yake zuwa. Tarihi ya bayyana mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hatta ɗan abin da aka aje mashi zai ci, idan ya ji ga bayan Allah suna buƙata sai ya haƙura sai ya miƙa musu. Ya sha sallama sallallahu alaihi wa sallama ya ce amma akum shay, da ɗan wani abu a gidan nan, su ce dabino ne ɗaya zuwa biyu, ya ce to ku ci idan inni sa'imun, ku ci ni kan na ci gaba da azumi. Wannan kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu na uku, wa taqsibul ma'dum, duk wanda ya zanto ba ya da shi, bai da aiki, ya rasa, to kai ke bashi aiki, kana raba offers na ayyuka sallallahu alaihi wasallam. Wa taqad daif, kuma kana ɗaukan nauyin bako. Duk bako in ya shigo gari, naka ne ko na waninka, duk kai kake bashi masauki, kai kake bashi abinci, kai accommodating din shi, kai providing din shi da dukkanin abubuwan da bako ke buƙata. Wannan na daga cikin aikinka. Sannan wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, sannan dukkanin inda ake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da adalci da yin daidai, to kuma a nan kake ba da gudunmuwarka da agajinka da kuma tallafinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyar, Khadija radiyallahu ta'ala anha ta bayyana mana irin gudunmuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake badawa wurin taimakekeniya zuwa ga wasu. Idan kuka kalli waɗannan abubuwa guda biyar, za ku ga dukkaninsu taimako ne, services ne zuwa ga wasu, ba shi kaɗai ba. Wannan taimakekeniya ne, yadda yake agaji, yadda yake tallafawa, yadda yake ɗaukan nauyin waɗanda ba su da masu ɗaukan nauyinsu. ‘Yan uwa, Alƙur'ani ya yi umarni, ya yi wasiya, ya jawo hankali, ya gaya mana mu riƙa taimakon junanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ayoyi da yawa. Iqra'u ma'i in shi'tum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku yi taimakekeniya a tsakankaninku 'alal birri wattaqwa. Ku yi taimakekeniya akan kalmar albir. Lafazin albir lafazi ne mai faɗi wanda ke iya ɗaukar ma'anar dukkan wata hanya ta kyautatawa da mutuntawa da ɗa'a da kyautata ma bayan Allah, to ku kyautata ta wannan hanya. Lafazin albir ya ɗauka. Lafazin albir ya ɗauki ma'anar har aljanna. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa fi riqabi wasailina wa fi riqabi ko wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, har zuwa ƙarshen aya. Kun ga waɗannan duk ya ɗauki ma'anan albir. To da Allah madaukakin sarki ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa, ku yi taimakekeniya a bisa hanya da take sadaswa zuwa ga neman aljanna, shine alal birri wattaqwa. Sai ya zama ƙara taukidi ne akan a yi taimakekeniya akan takawa, jin tsoron Allah subhanahu wataala. Sai zamanto wannan aya ta buɗe ƙofa dukkan wata hanya da kasan zaka taimaka wurin agazawa, wurin tallafawa, wani ya amfana da kai, To Allah madaukakin sarki ya maka umarni da kai wannan. Shi yasa sai ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, wanda ke kishiyantar birri wat taqwa. Kada ai taimakekeniya a dukkan wata hanya da za ta kai zuwa ga sabon Allah subhanahu wataala, ko ta kai zuwa ga kiyayya ko gaba ko abin da ya kama da wannan. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wataala, shi yasa sai ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab. Allah madaukakin sarki mai tsananin ukuba ne ga wanda ya saba ma wannan umarni nashi. Haka Allah subhanahu wataala ya bayyana mana a cikin littafin sa ila ya ce falaqata hamal Aqaba wama adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman dha makaraba aw miskinan dha mataraba. Allah madaukakin sarki ya ce falaqata hamal Aqaba. Me zai sa ba za ku kutsa cikin al'amurra masu nauyi ba, masu wahala ba, masu wuyan sha'ani, wuya ga ɗan adam idan zai yi su, suna da nauyi, suna da wahalan gaske. Wama adraka mal Aqaba, me ya sanar da kai waɗannan abubuwa da ake ce ma al Aqaba? Wasu suka ce al Aqaba kamar misalin hanya ce da take tsakanin wasu duwatsu guda biyu masu tsawo, kuma hanyar ƙuntatacciya, a ce sai ɗan adam ya kutsa ciki ya biya wuce. To wannan kutsawar a ciki da wahala da mushakka da ɗan adam zai samu, to shine Allah madaukakin sarki yake misalta wannan akabar da cewa fakku raqaba, shine yanta wuya. Kana da bawa ka yanta, dukiya ce mai yawa amma ka yanta shi domin ya samu yanci. Au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a wata rana ko wani yini da ake fama da yunwa, yinin da babu, yinin da ɗan adam bai samu ba. Ma'ana ka ɗauka ka ba da daga abin da Allah ya huwace maka ka miƙa ma wanda yake ba ya da shi, kamar yadda muka karanta cewa wa taksibul ma'dum, kana taimaka ma wanda ba ya da shi, to kai ma sai ka ɗauka ka ba da. Wannan yana daga cikin umarni na Allah subhanahu wataala. Wa zaka ba yatiman za makaraba au miskinan za mataraba? Wa yafi tsananin buƙata tattare da kai sama da marayan da yake kusa da kai? Sannan miskini wanda yake za mataraba, wanda ya rasa komai, wanda ma suke siffanta shi da lasika jismuhu biturab, jikinsu ma a ƙasa yake, wai hatta shimfiɗar da zai kwanta a kanta ma baya da ita. To wannan Allah ya yi umarni da in kana taimakawa to taimaka ma waɗannan. Ashe kamar ayat tana ishara zuwa ga in zaka ba da to ka kalli waɗanda suke mafiya buƙata sai ka ba su, thumma al-amsalu thumma al-amsalu fal amsalu. Wannan yana daga ciki. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, hadisin Abdullah bin Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana yadda ƴan uwantaka da zumunta da ke tsakani musulmi da musulmi. Annabi yana cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kun ga annabi ya kulla ukhuwa islamiyya, ƴan uwantaka na musulunci, ko da kalar ku daban, halshen ku daban, wurin zaman ku daban, al'amuran ku daban, al'adun ku daban, yanayin ku daban, amma in dai akwai wannan kalma ta musulunci, to annabi ya kulla wannan alaka ta al-muslimu akhul muslim. Yace la yadhlimuhu wala yaslimuhu wala yuslimuhu, kada musulmi ya zalunci dan uwansa musulmi, haka zalika kada musulmi kuma ya mika dan uwansa musulmi don a zalunce shi. Kada a haɗa kai da kai ko baki da kai wurin a zalunci dan uwanka ko a cuci dan uwanka. Annabi ya ce wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Wanda duk ya tsaya wurin biya wa dan uwansa buƙata, to Allah madaukakin sarki ko zai biya mashi tashi buƙatar. Wa man farraja an muslimin qurbatan farraja Allahu anhu qurbatan min qurbati yawm al-qiyamah. Dukkan wanda ya gusawwa wani dan uwansa musulmi bakin ciki, to Allah madaukakin sarki zai gusan masa da bakin ciki, ba ɗaya ba ba biyu ba, bakin ciki da yawa bila adadin na ranar tashin alkiyama. Wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah. Duk wanda ya suturta dan uwansa musulmi, ya rufa masa asiri, bai fallasa shi ba, ko da ya ga abin da ya kamata ya fallasan, amma sai ya suturta, ya ɓoye, ya masa nasiha dan ya je ya gyara, ya ci gaba da al'amuransa. Kamar yadda wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi na yi zina. Annabi ya kawar da kai, ya sake dawowa, na yi zina, ya kawar da kai, ya sake dawowa, har sai da suka yi haka so uku so huɗu. Malamai suka ce annabi yana masa wannan kawaicin ne domin ya tafi can nesa ya je ya tuban ma Allah subhanahu wataala, ba sai ya ta yada wannan kalma mummuna ba wadda ba a san jinta. Amma da yake ya zo da imani da zuciya, ya zo mai neman a yi masa haddi bisa abin da ya cancance shi, Sai yayi ta magiya, yayi ta naci, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a yi masa hukunci. To wanda ya suturta musulmi dan uwansa, so Allah subhanahu wataala zai suturta shi duniya da kuma ranar gobe kiyama. Haka wani hadisi wanda Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Mu'jamul Awsat, hadisin Abdullah bin Amr har ila yau, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, duk da wasu malamai suna dan ganin dan raunin hadisin, amma a wasu turuq da ya zo, kama a cikin As-Sahihu Targhib, ya zo da wani sanadi da yake hasanin, kuma malamai sun karɓe shi a wannan sanadin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas. Wanda cikin mutane wanda Allah ya fi so shine duk mutumin da ya fi amfanar da mutane, to shi Allah ya fi so. Annabi ya ce wa ahabbul a'mali ila Allah azza wa jalla sururun yadkhuluhu ala muslimin. Kuma mafi soyantuwar aiki a gurin Allah madaukakin sarki shine farin ciki da kai musulmi zaka shigar da shi a cikin zuciyar dan uwanka musulmi. Aw yakashifu anhu kurbatan, ko kuma ka yaye mashi wata damuwa ko wani bakin ciki. Aw yaqdi anhu dainan, ko ka biya mashi wani bashi da ake bin sa. Aw tataruhu anhu ju'an, ko ka tunkuɗe mashi wata yunwa da ke damunsa. Yace ka yau na wuni ban ci ba, ka ɗauko 200 ko 500 ka ce to gashi ka je ka ci abinci. Wannan yana daga cikin ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyantuwar aiki a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wali an amshi ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min a'takifu fi hadha almasjid. Annabi ya ce ka gane nan in ta kai komo wurin biya wa ɗan uwana buƙata, ni shi yafi soyantuwa a gare ni sama da in zauna cikin wannan masallaci ina bautar Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fi hadha almasjid ay masjidin nabawi, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakanan Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun fitar da hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'minu lil-mu'min kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mu'mini ga mu'mini dan uwansa to kamar gini ne ta yadda sashe na ƙara ƙarfafa sashe, sashe na taimakon sashe, sashe na ƙara taimaka ma sashe. Wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dangane da mumini kenan. Ashe mumini buƙatar shi shine ya taimaka ma dan uwansa mumini. Almu'min nan gurin almuslim, dukkan wani musulmi to dan uwan musulmi ne. Because ba yadda za a yanzu ka ga wani ka ce fulani mu'min, sai dai fulani muslim. Wani musulmi ne, ba za ka ce wani mu'mini ne ba ne. Waqalat al-a'rabu amanna, Allah ya ce a'a, ba ku imani ba tukuna, amma ku ce aslamna dai, imani bai riga gama samun wurin zama ba dindindin a cikin zuciyarku. Ma'ana baka ayyana mutum ka ce wani mu'mini ne, sai dai wani musulmi ne. Saboda haka da aka ce al-mu'min aqul muslim, aqul mu'min, ana nufin ko al-mu'min al-mulk al-bunyan yashuddu ba'dahu ba'da, ana nufin musulmi dan uwan musulmi ne. Dan aka ce yanzu ka zagaya ka nemo mumini, an baka aiki. Saboda haka kalmar mumini in ta zo ita kadai a cikin Alkur'ani ko hadisi, to musulmi na ɗamfare da ita. Kalmatani idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan musulmi ya zo babu mumini, to ka kaddara da muminin ciki. Shi yasa a cikin Alkur'ani zaka ya ayyuhal ladina amanu, innal ladina amanu, innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula, innal ladina amanu wa amilus salihati kaza. Za ku ga innal ladina amanu, ba ce innal ladina aslamu ba. Ana nufin innal ladina amanu, ya ku musulmai wanda kuka miƙa wuya kuka yi imani da Allah subhanahu wataala. Dan haka musulmi dan uwan musulmi ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ke cikin Muslim, hadisin Nu'man bin Bashir, manzon Allah yana cewa mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi idha ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bisahri wal huma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin muminai musulmai wurin nuna soyayyarsu da nuna jinƙansu da nuna ƙaunar juna, annabi ya ce kamar misalin jiki ne, ta yadda in wata gaba a cikin jikin ta samu matsala, to sai ta kiranyi sauran gaɓoɓi gaba ɗaya ta hanyar raɗaɗi da zazzaɓi da jin ba daɗi. To haka kamar musulmi yake, yayin da aka taɓa wani musulmi a wata ƙasa da ba ƙasar ku ba, baka taɓa zuwa ƙasar ba sai dai sunanta ka ji, amma an taɓa musulmi a nan gurin, sai ka ji a jikinka kamar kai aka taɓa, domin an taɓa ɗan uwanka musulmi. Yayin da wata matsala ta faɗa ma ɗan uwanka musulmi a anguwarku ko a garinku, to sai ka ji kamar kai ne kake musharaka da wannan matsalar, ka ji ka damu da damuwarsa. To wannan ita ce ukuwa islamiyya.
Ba a buƙatar musulmi ya riƙa dariya saboda ɗan uwansa musulmi ya shiga cikin matsala. Ba a buƙatar ɗan musulmi ya riƙa jin daɗi saboda ɗan uwansa musulmi yana cikin matsala. Ana buƙatar musulmi ya riƙa jin damuwa da damuwar ɗan uwansa musulmi. Wannan shine karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ya sanya Umar bin Khattab, kamar yadda bayanin haka ya zo a cikin littafin Al-Ikhwan na Ibn Abi Dunya, Umar dan Khattab yana cewa lokacin da yake ma wasu nasiha, yana musu wasiya, sai yake cewa alaika bil ikhwanis sidiqi, ya ce ina umurtarka da in zaka zauna cikin mutane to ka nemi ƴan uwa bi ikhwanis sidiqi, waɗanda suke amintattu na gari na gaskiya, ka je ka zauna tare da su. Sai ya ce fa'ish fi akanafihim, ka rayu a cikinsu, a tsaransu, a cikinsu, a tattare da su, ka rayu a tattare da su. Fa innahum zainun fil rakha'i wa uddatun fil bala'i. Yace domin ƴan uwa na gasken gaske su wannan ado ne, ƙawa ne lokacin da ake cikin daɗi da walwala da samu da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan kuma wata ajiya ce, tattali ne, agaji ne, tanadi ne a lokacin da ka shiga cikin damuwa. Lokacin da ɗan adam ya shiga cikin damuwa, yana buƙatar waɗanda za su zo su taya shi fita daga wannan damuwar. To su waye za su taya shi? Su ne ikhwanus sidiki da Umar bin Khattab yake umurtar sahabbansa da ce alaikum bi ikhwanis sidiki fa'ish fi akanafihim, ya ce rayu a cikin su, kakka fita daga cikin al'umma nagartattu ka koma cikin waɗanda ba nagartattu ba, domin waɗannan al'umma nagartattu zainun ne fi duniya, za su ƙawata ka firraha a nan lokacin da kake cikin walwala, sai su taya ka a ji daɗi a zauna lahiya. Lokacin kuma da ka shiga cikin damuwa sai su hishe ka, sai su taimaka maka. Haka Atta ibn Abi Rabah, kamar yadda Imam Abu Hamid al-Ghazali ya kawo maganar a cikin Ihya Ulumuddin, yana cewa tafaqqadu ikhwanakum ba'da thalathin, ku riƙa wato kewar ƴan uwanku bayan duk kwana uku. Ku riƙa misin ɗin ƴan uwanku bayan kwana uku, ku riƙa bibiya kuna jin yaya halin wane, yaya halin wane, in ba a haɗu ba bayan kwana uku. Yace fa in kanu marda fa'uduhum, idan maral in sun kasance ba su da lafiya shi yasa ba ku gansu ba, to ku je ku gaishe su. Iyadatul marid yana daga cikin me haƙƙin musulmi akan musulmi. Aw mushaginun fa'inuhum, ko kuma a'a sun shagaltu gurin yin wani abin na daban, wani aiki suke wanda suke buƙata a agaza musu, a taimaka musu, to in dai kun je neman sanin yaya halin da suke ciki sai ku taimaka musu a wannan aiki. Aw kanu nasu fadhakkiruhum, ko kuma sun manta ne yadda za a riƙa sada zumunci ana tarayya, to sai ku tuna musu yadda zamantakewa yake. Yanzu nawa nawa ne ana zama a masallaci sati ɗaya sati biyu ka ga baka ga wane ba, ba za a damu ina malam wane ba, ina wane ba, ashe yana gida yana kwance, baya da lafiya, baya da kaza, baya da kaza, ba ma bincikan junanmu. Makwabci kwana biyu bai ga makwabcinsa ba, ya sallama masa, ya ji yaya kake makwabci na, a'a lafiya lau, kwana biyu bana ganin ka, ya ce wallahi lafiya lau, to ina dai lafiya lafiya lau. Kai ka iya hakaito wani abu da kila yake buƙata ko karan kansa ko a cikin gidan. Kai bayan Allah na gargaru, kamar yadda tarihi ya inganta cewa magabata sukan tura matansu gidajen makwabtansu don su riƙa jiyo musu labarin da yake faruwa a cikin gidan makwabtansu. Makwabci in ya wadata sai ya tura matar shi ya ce ki je zumunci gidan wane, makwabcinsa, ki je ki gaishe su, in kin je gaisuwa ki duba ki ga me aka dora, me aka dafa a cikin gidan. Za ta shiga ta ga gidan ba a dafa ba, ba a ci ba, ba a sha ba, wuni sai ta zo ta kawo ma mai gidan rahoto cewa alamu gidan wane yau kwana biyu ba a ɗora girki ba. Sai ya ɗora maɗuɗin kayan abinci, sai ya saƙa, sai ya je ya aiki yaro ya ce a je a kai gidan, kada a ce ga wanda ya ba da. Wannan shine taimakekeniya tsakankanin musulmai ya ƴan uwa. Wannan shi ya kamata mu riƙa yi musamman a wannan yanayi. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Duk yadda ake cikin halin matsi da halin tsanani, wallahi akwai bayan Allah ɗaiɗaiku a cikin al'umma da Allah ya yassare musu. Duk lokacin da al'umma suka shiga cikin tsanani, a daidai wannan lokaci kuma Allah ke sanya mu wasu fatahi. Lokacin da wasu suka matsu, a daidai lokacin da Allah ya buɗa ma wasu. Sai ka ji jama'a na kuka, sai ka ji kai kuma Allah subhanahu wataala ya rufa maka asiri. Ya baka ne ba dan komai ba don ka taimaka ma ire-iren waɗanda ba su da shi a unguwarku. Ya ku bayan Allah, akwai wani hadisi, duk da hadisin da'ifi ne amma akan kawo shi a babin targhib wa tarhib, cewa Allah subhanahu wataala yakan arzuta mutum a gari ba dan komai ba sai dan ƴan garin su huta.
Yakan arzuta mutum a anguwa ba dan komai ba sai dan 'yan anguwar su huta. Yakan arzuta mutum a gida ba dan komai ba, a family kenan, dan 'yan familin su huta. Yayin da Allah ya arzuta mutum a garinsa, a anguwarsa, a gidansa, 'yan anguwar ko 'yan garin ko 'yan gidan ba su huta ba, sai Allah ya sanci albarka arzikin sai ya kai ta wani wuri. Sai ya zama ga kuɗin, ba wai babu kuɗin ba, amma ga kuɗin amma ba rufin asiri, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. Yaron sai ya sace mai. Yanzu a nan Malali akwai wanda ya shiga tasilin ya sace ma baban shi dollars, har sunan ma yana nema ya bace mun. Dollars masu yawa ma dudu, ya tafi da abokin shi miliyan 50 da aka kiyasta kuɗin dollars ɗin miliyan 50, ya tafi da abokanan shi aka je ana holewa. Ya shiga ya sace ma baban shi miliyan 50 in dollars if compared to naira miliyan 50, a daidai lokacin da makwabtan baban gida ɗaya biyu suna kwana ju'an, ba su ci ba, ba su sha ba. Kuma a haka muke rayuwa. A cikinmu nan akwai wanda kila account ɗin shi akwai sama da 100,000 kwance aje, bai san me zai yi da su ba, yana tunanin ko ta kwana. Akwai mai 50,000, akwai mai 20,000, akwai mai 10,000, akwai mai 5,000, akwai mai 2,000, akwai mai 1,000. Ya ƴan uwa, Alƙur'ani ya ce da kai liyunfiqu du sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiqu mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kakku manta wannan aya ana magana akan matar da ka aura ka sake ta. Ka sake ta fa ba ta tare da kai, amma Alƙur'ani ya ce ka ciyar da ita gwargwadon arzikinka. In kana da yalwa, ciyar da ita daɗin da take ji kafin ka sake ta, ci gaba da jiyar da ita wannan daɗin. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu fa, wanda ko baya da shi, Allah ya takaita arzikin, baya da shi, bai da yawa, Allah ce falyunfiqu mimma atahu Allah. Shi ma daga ɗan abin da Allah ya bashi ya ba da. Ya ku bayin Allah, ku tuna cewa arzikin dukiyar ta Allah ce, rizqun saqahu Allahu ilaika. Arziki ne Allah ya koro maka ba dan komai ba dan ta zama jarrabawa a gare ka. Don Allah yana jarabtar ɗan adam da alkhairi da sharri. Na daga cikin ma'anar alkhairi har kuɗi. Har kuɗi. Wa annahu li hubbil khair la shadid. Ɗan adam yana son dala, yana son kuɗi. In taraka khairan lil wasiyyati lil walidaini, yana daga cikin abin da aka fassara alkhair din da dukiya. Don haka idan Allah ya huwace maka, in 1,000 Allah ya huwace maka, yi ƙoƙari ka ci naira 900, ka ɗauki naira 100 don girman Allah ka taimaka ma wanda baya da shi. Idan Allah ya baka naira 10,000, yi haƙuri don Allah ka ci 9,000, ka ɗauki 1,000 ka nemi wanda yake a shaddu haja, ka miƙa mai 1,000. Ya bawan Allah, yayin da ka ba wani 1,000, wallahi ka gama masa duniyarsa a wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man asbaha minkum aminan fi hizbi mu'afan fi jasadi annahu qutu yawmi faka annama hizat lahu ad-dunya bi azafiriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya waye gari lafiya lau a iyalansa, ba mai ciwo, lahiya lau cikin mutanensa, yana zaune lafiya, kuma jikinsa ya waye gari ba ciwon kai, ba basir, ba komai, lafiya lau a wannan ranan, yana da ɗan abin da zai ci a wannan yini. Annabi ya ce kamar an mallaka mashi duniya ne da ɓangarorinta guda huɗu. Don haka mu koya ma kanmu fiqhul infaq, mu ɗabi'antar da junanmu duk lokacin da ka samu ka ba da. Wallahi nukan faɗi wata magana ba dan ina son in riƙa faɗanta ba, amma ni nukan yi addu'a duk lokacin da na sa goshina a ƙasa tsakanina da Ubangiji na Allah. Nukan yi addu'a in ce, ya Ubangiji, duk naira 100 da za ka bani, wani bawanka ba zai ci naira 1 a ciki ba, ya Ubangiji ka haramta mani wannan naira 100, bana so. Duk naira 1000 da za ka bani, wani bawa daga cikin bayanka ba za ka turo shi ya ci naira 100 a cikin dubun ba, ya Ubangiji dubun nan bana so. Duk 10,000 da za ka bani, ya Allah, idan wani ba zai ci 1,000 a cikin goman nan ba, ya Allah a haramta mani dubun nan, haƙura. Duk miliyan da zaka bani, wani ba zai ci 100,000 a miliyan ɗin ba, ya Allah ban san miliyan ɗin. Wallahi ni dai, ni ba wani ba, ni addu'a ta kenan. Kuma ina yin ta, zan ci gaba dai kuma har in koma ga Allah. Saboda da za mu ari lokaci mu shiga cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani, ku ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan taimakawa da ciyarwa, da za ku ɗauka addinin gaba ɗaya taimakawa ne, kamar yadda wani magabaci ya faɗa. Ya ce duk lokacin da nake karanta ayoyin infaki a cikin Suratul Baƙara, Yace ji nake kama addini kulluhu al-infaq, sai in ga addinin gaba ɗayan shi al-infaqi ne. Sai malamin sai ya ce ai addini kulluhu al-infaq, ai shi infaqi ana yin shi maliya, ana yin shi diniya, ko ilimi ka koyar da wani ka ciyar da shi, ka ciyar da zuciyar shi da imani, ita shi ma infaqi na fi sabilillah. Da haka ya ku bayan Allah, mu dage mu riƙa taimaka ma ƴan uwanmu, domin taimako yana agaza mana a cikin halin da muke ciki a yau. Yana daga cikin abin da ɗaya daga cikin magabata ya ambata lokacin da aka tambaye shi aka ce su waye ne ƴan uwa cikin addinin Allah, man humul ikhwani fillah, su waye ne ƴan uwa na gasken gaske? Qala sai ya ce humul amiluna bi ta'atillahi azza wa jalla, muta'awinuna ala amrillahi azza wa jalla, wa in tafarraqa duruhum wa abdanuhum. Yace su ne waɗanda suke taimakekeniya gurin yi ma Allah subhanahu wata'ala da'a, waɗanda suke taimaka ma junansu gurin zartar da umarnin Allah subhanahu wata'ala da taimakekeniya a tsakankaninsu, wa in tafarraqa duruhum wa abdanuhum, koda ko jikinsu da garuruwansu ya bambanta, gidajensu ba wuri ɗaya ba, jikinsu ma ba wuri ɗaya ba, ko da ɗaya na Lagos ɗaya na Maiduguri, in dai akwai taimakekeniya alal birri wa taqwa, to waɗannan sun zama al-ikhwani fillahi azza wa jalla, sun zama ƴan uwa a cikin musulunci na Allah subhanahu wata'ala. Shi ya sanya wato Ahmadu Shauqi, kamar yadda yake a cikin Saidul Afkar na Hussein al-Mahdi, yake cewa inna ta'awuna quwwatun uluwiyyatun tabanir rijalu wa tubdi'ul ashiya'u. Yace kun ga taimakekeniya quwwatun uluwiyya, ya ce wani ƙarfi ne mai girman gaske, ƙarfi ne maɗaukaki. Tabanir rijalu wa tubdi'ul ashiya'u, da wannan ne ake gina mutane, da wannan ake samar da mazaje, da taimakekeniya ne ake samun mazaje su tsaya da kafafunsu, sannan da nan ne kuma ake samar da abubuwan da da ba a da su. In wannan ya taimaka ma wannan, wannan ya taimaka ma wannan, sai a samar da abu kaza. Wannan ya taimaka ma wannan, wannan ya taimaka ma wannan, sai a samar da abu kaza. Abinda duk ba za a iya ba, in aka taimakekeniya tsakanin juna, ana iya cimma gaci ga wannan. Suna cewa humumu rijalin fi umuri kathiratin wa hammi min ad-dunya as-sadiqu masa'idu. Kowa yana da nashi abin da yake gaban shi, sai ya ce amma ni abin da ke gabana shine in samu mai taimako na gaskiya wanda zan taimake shi ya taimake ni a cikin addinin Allah subhanahu wataala. Waɗanne irin hanyoyi ne ake taimako? Ga su kamar haka a gurguje. Ana taimakawa wurin tunkuɗe sharri da zai shigo ma al'umma. Taimakekeniya wurin tunkuɗe sharri da jawo ma al'umma amfani. Yaya muka fahimci wannan? Idan kuka ɗauki ƙissar Zulƙarnain wanda yake cikin Suratul Kahfi ko? Suratul Kahfi, Zulƙarnain, idan kuka koro kuka taho kissar, kuka taho kissar har ku zo daidai lokacin da al'umman garin nan suka nemi ya agaza musu dan ya gina musu garu, dan ya toshe tsakaninsu da Ya'juju wa Majuju kada su shigo su zo su yi musu ɓanna, su kashe su, su ci zalin ɗinsu. Allah madaukakin sarki ya ce hatta idza balaga baina saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Suna tafiya har sai da suka zo tsakanin garu guda biyu, sai suka ga wasu mutane waɗanda ba sa fahimtar maganarsu, ba sa fahimtar language ɗinsu, dan akwai ruwayar da ta ce la yakaduna yufqahuna, ba yafqahuna ba, yufqahuna, kenan ba su da fahimtar maganar da ake yi, ma'ana ba su gane language ɗin da waɗannan suke magana da shi. Me suka ce? Qalu ya Zulqarnain inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard. Ya'juju da Majuju mabannata ne a ban ƙasa. Fa hal naj'alu laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda? Shin ba ma baka wasu ƴan daloli ba, mu baka kuɗi ba, mu ɗauke ka aiki ba, mu ɗauke ka kwadago, kai mana aiki da zaka kafa mana wani garu, ka sanya shamaki ko gini ko katanga, ka toshe tsakaninmu da su, kar su shigo su cutar da mu? Me ya gaya musu? Qala ma makkanni fihi rabbi khairun. Abinda Ubangiji na ya dora ni akai, ya makkana mani, ya bani, yafi alkhairi sama da abin da za ku bani. Sai ce fa'inuni bi quwwatin aj'alu bainakum wa bainahum radma. Yace ku taimaka mani da mazaje kawai, ku samu majiya ƙarfi matasa cikin ku, ku bani, ni zan je da ni za mu yi aiki da su, za mu sanya wannan garu da toshiyar da kuke nema, duk za mu yi Allah yadda. Me ya musu? Ya taimake su free ba tare da ya karɓi ko sisi a hannunsu ba, wurin me? Wurin tunkuɗe musu shari. Shi yasa malamai suka ce ana taimakawa, taimakekeniya ana yin shi wurin tunkuɗe shari. In baka da kuɗin da zaka ba da, To kuma kana da baki da ƙarfin da zaka faɗa a ji, ko ka yi magana a gyara, ko ka sa hannu ka tunkuɗe sharrin da zai shafi al'umma, duk kana da wannan dama. Shi yasa a cikin anguwa ko da yara suka lalace, wani dukiyarsa ce za ta yi amfani wurin gyara yaran, wani bakin shi ne zai yi amfani wurin gyara yaran, wani hannun shi ne zai yi amfani wurin gyara yaran, wani ma matsayin shi a anguwa shi zai yi amfani wurin gyara yaran. To kowa ya amfani da abin da Allah ya huwace mashi. Wannan yana daga cikin dangin taimakekeniya. Na biyu, ana taimakekeniya a wurin majalar da'awa, wurin da'awa nan ma ana taimaka ma juna. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wurin taimakekeniya a tsakankanin juna, yace ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarullahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullahi. Allah madaukakin sarki yace ya ku wanda suka yi imani, ku kasance mataimaka addinin Allah subhanahu wataala, masu taimakekeniya a tsakankaninsu wurin tabbatar da addinin Allah subhanahu wataala, kamar yadda Isa ɗan Maryama yace da hawariyin man ansari ila Allah, wa zai taimake ni wurin tabbatar da addinin Allah, wurin tabbatar da shari'ar Allah, wurin tabbatar da hanyar Allah subhanahu wataala. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi, suka ce mu ne zamu taimaki addinin Allah, mu zamu taimaki hanyar Allah, mu zamu taimaka ma Allah subhanahu wataala. Don haka ana taimakawa wurin samar da hanyar da'awa. Shi yasa Annabi Musa lokacin da aka aika ma Fir'auna shi, ai da'awa ya je yayi, amma sai da ya nemi taimakon ɗan uwansa Haruna. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Yace ushdid bi azri wa ashrikuhu fi amri, ya ƙarfafa mani a baya, ya mara mani baya, shine ushdid bi, ya ƙara ƙarfafa ni, ya ƙara min ƙwarin gwiwa da jajircewa wurin wannan da'awa, kuma wa ashriku fi amri, kuma shi ma ya musharaka cikin wannan al'amarin nawa, shi ma ya zama annabi, shi ma ya zama tare da ni zamu je mu yi wannan da'awa. Kaga ana taimakekeniya wurin hanyar da'awa, sannan ana taimakekeniya wurin tabbatar da bautar Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da su yi sallah kuma ka tsaya ka jajirce a gurin yin sallah. Uthmanul Hindi yace wata rana na kai bakunci gidan Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, nayi kwana 7 a gidan Abu Huraira. Yace sai na tsinci cewa da shi Abu Huraira da matar shi da bawan shi sun kasance ma suna raba dare uku. In wannan ya tashi ya kiyamul laili farkon dare, sai ya tada na biyu, sai shi ya kwanta, shi kuma sai ya kiyamul laili tsakiyar dare, sai ya kwanta, sai ya tada matar ta uku, ita kuma sai ta kiyamul laili a ƙarshen dare. Haka suke. Yace sai da nayi muraqaba su har kusan kwana 7 a gidan, haka naga suna yi, suna exchanging na bautar Allah subhanahu wataala. Kowa yana ƙoƙarin taimaka ma wani wurin bautar Allah subhanahu wataala. Don haka yana daga cikin abin da ake buƙata hatta a wurin ibada, mu ƙarfafa ma junanmu, mu taimaka ma junanmu. Lokacin da kaga a anguwa ana karatu, ga yara can sun zauna a waje suna surutu, suna kaza suna kaza, kai babba sai ka tashi ka ce ku zo, ku shigo masallaci, ku zo mu zauna. Lokacin da ka kama hanya zaka tafi masallaci, kaga ga matasa sun zauna ba sa komai, yi musu sallama, salamu alaikum wa alaikum salam, ku taso mu je masallaci, lokacin sallah yayi. Kakka ƙyale wai dan ba ƴaƴanka bane ba dai ƴaƴan wasu ne, a'a, ƴaƴanka ne, ƴan uwanka ne a cikin musulunci. Wannan shine abin da muka rasa a yau. Dole ne ya kamata mu haɗu a anguwa mu riƙa taimaka ma junanmu hatta a majali na da'awa. Dole ne in ka zo masallaci ka gargaɗo ƴaƴanka su ma su zo, turo ƴaƴan makwabtanka su zo. Za ki islamiya, tura ƴaƴan makwabtanki su je islamiya, tura waye je, dukkan mu riƙa taimakekeniya a wannan al'amura. Shine abin da musulunci yake buƙatar mu da mu aikata. Sannan akwai taimakekeniya a wurin neman ilimi. Taimakekeniya a wurin neman ilimi. Hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas da hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa kuntu ana wa jarul li min al-ansari fi bani Ubayyah bin Zaid wa hiya min awali al-Madina wa kunna natanawabu an-nuzula ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yanzulu yawman wa anzilu yawman. Yace na kasance da ni da wani dan uwana, wani makwabci na daga cikin mutanen Madina, muna munawaba zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau in naje, gobe shi yaje. Yau idan naje na koyo abinda na koyo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan da bai je ba ni kuma sai in karantar da shi. Shi kuma gobe sai ya je ya koyo abin da ya koyo, shi kuma sai ya zo ya karantar da ni. Haka suke taimakekeniya wurin ɓangaren neman ilimi. Don haka akwai buƙatar taimakon juna wurin neman ilimi. Akwai wani yana da hazaƙa cikin anguwa, gashi da hazaƙa, to ɗauke shi ‘yan anguwa ko da karo-karo su yi, Su biya mai kuɗi ya je ya haddace Alƙur'ani, ko su biya mai kuɗi a wata makaranta ya je ya karanto physics, abin ya je ya karanto aikin likitanci, ko su biya mai kuɗi wata makaranta ya je ya koyo aikin kafinta, ko ya je ya koyo kaza. Wurin ɓangaren neman ilimi ana buƙatar taimakekeniya. Da yawa idan aka ce ni kaɗai zan yi, nauyin na iya min yawa, amma idan da ni da wane da wane da wane da wane muka haɗu, sai in ɗan ba da kaɗan, wance ya ba da kaɗan, wance ya ba da kaɗan. Idan aka ba da daga kaɗan daga kaɗan hatta ta kafir sai ya yawa, sai a ɗauka sai a je a yi sponsoring wani guda ɗaya, sai a kai shi ya je ya yi karatu. Yayin da ya je ya dawo, lokacin da yake karatu ana masa nasiha da wasiya, ana gaya masa ‘'yan anguwanka ne suka ɗauki nauyinka kai karatu, don haka duk inda abin da ka zamo a faɗin duniya ka tuna da ‘'yan anguwanka, kai ma ka ɗauki wasu ka taimaka musu. ‘Yan uwa, da muna haka da yanzu mun wuce haka. Yanzu sai ka duba ka ga babban masallacin Juma'a na anguwanku bai taɓa sponsoring ko da yaro ɗaya ba ya je ya karanta medicine don ya dawo ya zama likita a anguwa kaɗai. Sai dai mutum ne zai buga can ya faɗi can ya tashi can ya je ya sponsoring kanshi ya je ya yi karatun. Idan ya dawo kuma yanzu sai a riƙa cewa wane ya zama abin da ya zama amma ya ƙi taimaka ma al'umma. To al'umma ba su taimake shi ba, ta yaya zai waiwaye su? Dole ne mu gane cewa ko da masallaci irin wannan yanzu, alhamdulillah, masha Allah, ga gini yayi daidai, wannan masallaci ya fi falukan mu kyau. Mutanen anguwan nan, Allah ya saka muku da alkhairi, kun gyara ɗakin Allah, haka ake so. To kuma a yi ƙoƙari a kafa wani kwamiti na musamman a wannan masallacin. Sai ku duba anguwanku wani yaro ne, in regardless of waye baban shi, a duba a ga in ɗan talaka ne kuma yaron yana da hazaƙa, yana da ƙoƙari wurin haddan Alƙur'ani, to sai a ɗauke shi a nemi makarantar Alƙur'ani sai a sa shi, sai a biya kuɗi daga kwamitin masallaci. Idan aka ga yana da hazaƙa wurin karatun boko, sai a ɗauke shi sai a sa shi makaranta tun daga nursery ɗinsa har firamarinsa har junior secondary ɗinsa har secondary ɗinsa har tertiary institution ɗinsa, ya je ya gama digirinsa na farko, ya gama digirinsa na biyu, duka daga masallaci. Idan ya gama, ku tara shi a masallacin ku masa walima. Ya tashi ya godiya ga mutanen anguwa, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, ku ka ɗauki nauyi na, ku za ku assasa, wala Allah ƴaƴanku da jikokinku za su ƙarasa. Kila ba lalle ba ne ka assasa ka ci moriyar abin, amma ko kana cikin kabari kana da ladar abin da ka dasa. Kuma in aka ci gaba da wannan aiki, wannan yaron duk abin da ya zama a duniya, duk wanda ya taimaka ma a duniya, sakamakon dukiyarka ta yi aiki a cikin jikin shi wurin samun wannan ilimi, to Allah ba zai manta da kai ba, ba zai ƙyale ka ba wurin baka lada. Don haka masallaci irin wannan da masallatai, mu yi irin wannan hubbasan, mu tsaya tsayin daka. Mu can a gurinmu mun dan fara a wasu wurare, ko shakka babu muna dan irin waɗannan ɗaiɗai ko a wasu wurare. Ya kamata a yi irin wannan domin waɗanda ba mu ba haka suke yi. Na sha faɗin wannan kuma zan sake maimaitawa. Karmakallahu, lokacin da na yi aikin banki, that was around 2021, 2022, 2023 up to 2010. That was the time da na put resignation na aji. Na yi aiki a Suleja branch. Akwai mutane guda biyu, James Ata, ko jiya ya kira ni, da Rosemary. Waɗannan guda biyun daga Catholic aka biya musu kuɗin makaranta. Suka gama, Catholic ta ɗauki nauyinsu, ta nema musu aiki, kuma ta yi ƙoƙari aka tura su a branch ɗaya. Aka turo su a branch ɗinmu when I was in Suleja branch. A nan suka zo, ni na koya musu aiki. James Ata da Rosemary. Duk lokacin akwai abin da muke ce ma checking proof run, duk lokacin da aka gama transaction that very day, to ana zuwa a ɗauko fefofi da ake wannan deposit, wannan withdrawal check da sauransu, a riƙa ticking a ga cewa ko akwai kuskure ko kaza kafin a je a closing bank for that day. To duk ƙarshen wata nikan ga lokacin ni na koya musu aiki, suna under my supervision. In ina dubawa nikan ga suna tura ma Catholic, lokacin albashin kowane ɗaya daga cikinsu naira 32,000 ne. Amma nikan ga suna tura naira 6,500 a account ɗin Catholic. Su biyun nan. Kowane every month zai tura 6,500. Na ga wannan kusan wata 3, sai na kira James ɗin saboda mun fi kusa da shi. Nake ce, wai me yasa duk wata sai na ga da kai da Rose kuna tura dubu shida shida kaza? Sai ya ce su ƙa'ida ne za su yi wannan har matsayin wata 6. Za su riƙa ba da 1 over 3 ko 2 over menene na salarin su. Za su riƙa ba da wani certain percentage na albashin su har wata 6. Bayan wata 6 kai za ka zauna ka yanki abin da kake so ka riƙa ba da daga nan har lokacin da ka bar aiki. Sai na ce me yasa haka? Ya ce domin su suka yi sponsoring ɗin mu karatu tun daga primary mu har secondary mu har university ɗin mu. So wannan kuɗin da muke badawa ana ɗaukan su ne kuma ana sponsoring wasu ne su ma. Sun fi mu me?
Ai babu kama, sun fi mu wayo mana. Kun ji hikima ko? Sai na ce to yanzu ku biyu aka turo branch, yanzu akwai wasun ku a wasu wurare kenan. Ya ce ai shi kanshi bai san adadin su ba. Ku faji wannan magana, shi kanshi bai san adadin su ba. Aƙalla ka ce in su 50 ne aka tura su wurare da yawa, kuma ba wai a banki kaɗai ba, an kai su wancan masana'antar, an kai su wancan kamfanin, an kai su wancan kaza, an kai su haka ake. Ka gaya min yadda wannan ikkilisiya za ta durƙushe, tunda duk wata kuɗi na shigowa account ɗinta, in ma daga sababbi kuma suna ƙara ƙyanƙyashe wasu, kuma suna ƙara neman kaza. To ya kamata fatashabbahu in lam takunu mithlahum, amma dai ba wai da su muke magana ba. Dan inna tashabbuhi bil kirami fala ko to su dai ba kiramu din ba ne ba. Amma dai Allah madaukakin sarki ai ya gaya mana, ya jawo hankalinmu akan sai fa mun haɗa kanmu irin yadda su ma suke yi, sai mun haɗa kanmu yan uwa. To wannan ɓangare na ɗan ɗauki lokaci in yi bayani don mu gane muhimmancin taimakekeniya ta fuskar da'awa, ta fuskar ilimi, mu taimaka ma junanmu. Wannan masallaci ce to bari mu fara da mutum ɗaya, kar ku ɗauka da yawa, mutum ɗaya a ɗauke shi a kai shi makaranta a riƙa biya mai. Ku yi shiru ku gani zuwa wasu 'yan shekaru, in Allah subhanahu wataala ya yarda, Allah zai sanya albarka a cikin wannan karatun yaron, sai ya wayi gari ya amfanar da 'yan anguwan. Alal aƙalli ko ba komai kun dasa masa son kishin al'umma cewa ni ma al'umma ce ta maida ni abin da na zama a yau. Akwai taimakekeniya wurin infaqi fi sabilillahi, wannan kuma shine kusan abubuwan da yafi yawa cikin abin da aka sani. Allah madaukakin sarki yayi magana a cikin Alqur'ani, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlika qul li ibadiyal ladina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'atun wal kafiruna humuz zalimun ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min at-tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhum tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Da ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani da suka yi magana akan infaki, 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 wanda babu lokaci a ce sai an ta koro su, amma dai in ka tattaro ayoyin gaba ɗaya zaka ga Allah madaukakin sarki yana umurtan masu imani ne da su yi. Daga kaji ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, sai fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu. Duk dai sai an haɗa ka da tsoron Allah da imani, domin malamai suka ce in baka ji tsoron Allah ka samu imani ba, ba za ka iya taimakawa ba. Ma'ana taimakekeniya ba a yin shi sai da imani. Sai mutum ya yi imani ya iya cire abin aljihun shi ya taimaka ma wani. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya kira waɗanda suka yi imani. Don haka ya ku bayan Allah, taimakawa yana da matuƙar muhimmanci, domin Alƙur'ani ya nuna mana akwai daga cikin taimakon da in kai sai Allah ya maye maka gurbin abin da kake taimakawa. Duk lokacin da ka taimaka, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya taimaka maka. Allah ya ce laisa alaikum hudahu walakin Allah yahdi man yasha'u wama tunfiqu min khairin fali anfusikum wama tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuna. In ka taimaka sai Allah subhanahu wataala ya maye maka gurbin abin da ka taimaka. Akwai lokacin da nake buga wani misali, har ila yau ina buga wannan misali shi ma ala sabilil misal, ni ya faru da ni kuma ina buga wannan misali. Allah madaukakin sarki ya ƙara tsarkake mana zuciyarmu da imaninmu. Lokacin da nake aikin banki, nikan dawo weekend daga Abuja ko daga Suleja zuwa Kaduna every weekend. Akwai ranar da zan dawo lokacin around 2004 and 5. Zan dawo sai ɗaya daga cikin kwastomomi ya kira ni ya ce, malam, don Allah ka ɗan jira za a turo kuɗi a ƙirga sai a aje sai ranar Monday a ƙirga. Akwai abin da muke ce ma boxed cash. Kuɗin da aka zo da shi an makara sai a sa shi a akwati sai a aje sai washe gari sai a ƙirga. To ranar da yamma dab da la'asar na gama kimtsi na na yi shiri zan zo Kaduna. Sai wani bawan Allah ya zo daga wani gari ana ce mai Izom. Izom yana nan tsakanin Suleja da Mina. Ya zo ya ce a duba mai pension ɗin shi. Duka duka pension ɗin shi 700 naira ne. Ya zo na duba mai pension ɗin shi ba a riga an biya ba. Sai ya je ya zauna kujerar na visitors ɗin nan na cikin banki sai ya ɗan sha AC sai ya ta bacci. Ni ban ma san bai tafi ba sai da na fito zan je sallar la'asar. Sai na gan shi zaune, sai na tada na ce ma wani ɗaya daga cikin office assistant, na ce mai Tanko, na ce da Allah tada shi ka ce ya wuce gida. Da ya tashi sai na je yana tambayan Tanko da Allah in yana da ɗan 200 da zai hau mota da zai koma. To shikenan sai na ɗauki kuɗi zan bashi. Lokacin da zan bashi ina jin 4 to 5,000 ke cikin aljihuna. Ina tunanin ɗan ririta lokacin 300 400 muke shigo mota daga can zuwa nan Kaduna. In ɗan ririta in zo ni ma in yi weekend in koma.
Sai na haka ina tunanin to in bashi 500 ne, in bashi 1000, in bashi dubu kaza. Ina dai ta ɗan wannan wasuwasin. Ka san zuciya akwai innan nafsu la'amaratun bisu'i. Wata tana cewa ba shi 1000, wata ta ce ba shi 2000, wata ba shi 3000, wata ba shi kaza dai. Haka dai ban san wani mala'ika ya matse hannuna ba da na ɗauko damin gaba ɗaya sai na miƙa masa 5,000 ɗin. Kaf, bawan Allah nan da ya damƙi kuɗin nan sai fashe da kuka. Ina jin an daɗe ba a haɗu ba. Haka bawan Allah nan ya fita aka ɗora shi kan mashin ya wuce. Ni kuma da na fito a rola na ce to kai ma fa akwai kasada. Yanzu ya za ka yi gaje weekend? Da haka sai ne tunanin in canceling weekend that very day. Wallahi ikon Allah ina gama sallah na shigo branch kawai sai wannan ana ce mai Alhaji Audu Idi, yaron AA Rano ne. In zai ji wannan magana ya san da wannan magana. Sai ya kira ni ya ce Alhaji Nura haka yake ce mun, na ce ranka ya daɗe, ya ce ka fita ne, na ce ban fita ba, ya ce jira da Allah zan turo a aje kuɗi sai ranar Litinin a ƙirga. Ina zuwa aka zo da kuɗi dame dame aka ƙirga su komai normal aka sa akwati aka aje. Sai yaron shi ya miƙo min waya. Sai ya ce na ce ya baka 20,000 a je weekend. Wallahi malam, na ba da 5,000, Allah ya bani 20,000 a ranan. Don haka ma da na tafi in ana sa mutum biyu a gaba ni kaɗai na zauna gaban tun daga can har gida aka kawo ni. A to na matsu. Bai zabi lalai na matsu ga kuɗi. Haka na zo ne weekend ɗina lafiya lau na wadata gida kuma na koma. Ina faɗin wannan ne la fakharan wallahi don zaburaswa akai in Allah ya baka taimaka. Taimaka kakka ji wai kakka ji ɗarɗar wallahi ba da. In dai ka ba da da imani da ikhlasi in Allah ya da Allah zai maye maka gurbi. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum. Allah ba zai aje maka ba wallahi sai ya baka. Sai dai fa nan gurin kada ka je ka kwashe kuɗin account ɗinka kakaf ka ba da kai tunanin wai za a baka times 2. In ba imani a cikin lamarin fa za a samu matsala. Ka ce wai to malam ma ba da 5,000 ya samu 20 saboda haka ina 20,000 bari ba da in samu 100. In ka ji shiru ka ce karatun malam bai yi ba fa. A'a, matsalar daga gare ka ne, kai ne baka saita al'amuran ba. Shi al'amarin yana hannun Allah subhanahu wataala kuma da takawari da imani. In za ka yi, ka yi don Allah, kada ka yi wai don kai ma yuwaffa ilaikum. Ina ba an gane, ka ban ma Allah aikinsa, shi ya san ta me zai maye maka. Wani zai taimaka da dukiyar shi sai Allah ya bashi lafiya. Ba a yi yuwaffa ilaikum ba? In aka bashi da kuɗin aka manna masa ciwo, ina kuɗin zai amfani da shi a asibiti. To sai ya ba da kuɗi sai Allah ya bashi lafiya. Kaga ya samu wadata. Ko kuma ya ba da kuɗi Allah ya bashi sutura. Kaga ya samu wadata. Ya ba da kuɗi Allah ya zaunar da shi lafiya. Ya ba da kuɗi Allah ya mai kaza. Shi Allah shi ya san da me zai yi yuwaffa ilaikum din. Kila ya ba da kuɗi ya shi ba miji sai miji ya zo. Sai kaga ta aure wani mai kuɗin da zai riƙa wadata shi ma. Duk wannan yana ku ban ma Allah aikin shi kawai. Ina fata an gane. Ba lalle abin da ka ba da ba Allah ya maka wannan abin. A'a, wannan ba abin da ba ma dictating ma Allah. An gane ko? Ba a dictate, ana ban ma Allah abin da ya ga dama yayi. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ko ba a ce in tsaya ba, na san lokaci ya ja ƴan uwa, ba so muke mu tsawwala ba. Akwai abun faɗa da yawa, amma ko da yaushe nukan so mu tunatar ta gabar da al'umma za su ɗauki wani darasi don mu je mu yi aiki da shi. Iqtida'ul ilmu amal. Khatibul Baghdadi har wallafa littafi yayi akan wannan. Don haka amfanin ilimi mai aiki da shi. Duk abin da muka ji don Allah ƴan uwa, taimako na da taimakon kanku shine mu aiki da abin da muka ji. Tun daga ni kaina hakku da muka yi karatun, fatan mu Allah Ubangiji ya mana muwafaka wurin aiki da abin da muka ji. Ko da yaushe ka tashi a zuciyarka an ɗora maka wani abin da daga gobe za ka canza halinka. Kamar yadda lokacin Buhari aka yi wata abin da aka ce change begin with me ko? To mu ma mu fara change begin with me. Kowa ya tashi ya ce to ni ma daga yau na canza. Na ji wa'azi makwadancin nan da nake yi zan daina. Zan daina. Wani ya ɗauki hula ya kyautar, wani ya ɗauki riga ya kyautar, wani takalmi in ka ga nashi ya siɗe kana da guda uku ba shi guda ɗaya. Yasa zai ji daɗi. An gane ko? Duk abin da ka san kana da shi da zaka kyautar kai, amma kuma kada a biyo shi bil manni wal aza. Eh, kada a yi bil manni wal aza. Kada a yi kyauta na da Malam Abdullahi. Na zo da jallabiya guda biyu sai na bashi, na ga ya sa tafi rashin je cire ka amun kana. An gane ko?
Naga ya sa ta kasan da yake dan kututubi ne, ya ci ya sha ya koshi. Ni kuma a rame nake, naga ta cika shi dan, nace to je cire ka. An gane ko? To a ba da don Allah, a ba da don Allah. In aka yi wannan zai taimaka in Allah ya yarda. Kamar yadda muka faɗa, taimako ba sai na kuɗi ba. Mun fahimci komai ana iya taimaka da shi ko? Komai, ko shawara za ka iya taimaka ma ɗan uwanka. Wa bi hadhal qadri kifaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shanya albarka ga Bashir Lawal Mujahid. To wannan ma sunana yake da shi kenan. Da amaryarsa Maimunatu Musa. Haka ne ko? Amira ne? Maimunatu Musa Amira. Eh, a kuma kwai Sulaiman Musa Yakubu da amaryarsa Maryam Abdullahi. Wato da Sulaiman Musa Yakubu da Bashir Lawal Mujahid. Usikum bi wasiyyatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam kama sahha inda ashabus sunan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istawsu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhala'in fa inna awada shay'in fi dala'i alahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu fa in taraktahu lam yazal a'waj fastawsu bin nisa'i khaira. Ina muku wasiya da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku lallaba da matanku, ku mutunta su, ku karɓi wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi zamantakewa da su cikin aminci, cikin riƙon amana. Ku sani cewa an halicce su daga ƙashin haƙarƙari. Annabi ya ce fa inna a'waja shay'in fi dala'i a'lahu, inda yafi lankwashewa a cikin ƙashin awaza shine saman. Wa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, in kace sai ka miƙar da shi to karya shi zakai. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, in ko ka bashi yana nan a karkace. Don haka fastausu bin nisa'i khaira, ku karɓi wasiyan nan da alkhairi kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta. Malamai suka ce annabi ya buɗe da istausu bin nisa'i khaira, ya kulle da fastausu bin nisa'i khaira. Kamar da ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ya kulle da fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. A ciki ya ce wal rajulu ra'in fi ahli wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa zawjiha, ay wa waladihi, ko wa zawjiha a wata ruwaya, wa mas'ulatun an ra'iyatiha. To don Allah ku karɓi wannan ruwaya, abin wannan wasiya, kuma ku zauna da matanku cikin aminci. Ayi haƙuri da ɗan shortcomings na mata. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada namiji ya fallasa ƴar uwar shi mu'mina, ya ci mutuncin ta, ya tozarta ta. In karihta minha khuluqan radita minha al-akhar, in tayi ba daidai ba yau to gobe kuma ai tayi maka daidai. Don haka kullum sai ka kalli daidanta sai ya share maka rashin ba daidanta ba. Kuma a riƙa mutunta su, ana kyautata su, ana kuma yi musu abin da ya dace. Abubuwa guda biyar kada a yi sakaci da su. Za ku ba da ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, wanda shine haƙƙi gare ta, shine ba da sadaki. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihila. Abu na biyu shine ku zaunar da su. Na tabbatar da ana ɗan fafacikan neman inda za a zaunar da su. Umarni ne na Alqur'ani, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Abu na uku da na huɗu, a ciyar da su, a tufatantar da su daidai gwargwado. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiqu mimma atahu Allah wa 'alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Abu na biyar shine na huɗu, ƙoƙarin koya musu addini. Allah madaukakin sarki ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Abu na shidda, biya musu buƙatar su a matsayin su na mata. Hunna libasun lakum, bayan ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Wani wuri ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. To waɗannan idan aka kiyaye su, aka bi su a hankali, insha Allah ta'ala za a zauna lafiya. Don Allah a kyautata ma mata, a yi haƙuri da shortcomings ɗinsu, inda suke da 'yan matsaloli da 'yan damuwoyi, tara suke ba su cika goma ba, a yi haƙuri da su, a mutunta su. In kuma akwai wadata, a wadata su. In babu wadata, a yi haƙuri da ɗan abin da ya sauƙaƙa. Shi yasa kullum kakka yadda matarka ta rena ka, ta rasa samunka, ta rasa rashinka. In akwai ta gane akwai, in babu ta gane babu. Sai ta ji daɗi lokacin da akwai, ta yi haƙuri lokacin da babu. Na sha buga misali, mata na takan gane in ina da shi ko in ban da shi. Da in ta ga na shigo na buɗe mota na ce ku zo ku taya na ɗauko ledodin nan, to ta san ran nan ana cikin walwala. Amma takan ce nikan gane in baka da shi in ka shigo gida da rake. Ni wannan formula ta ne malam. In garin bai yi kiliya ba sai in kwaso rake. Sai mu zo mu zauna da yara, mu kawo katon baro mu zauna. Mu yi ta sha muna labari malam, har bacci ya zo ji kowa ya je kwanta. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Alhamdulillah. Mun sarari ainihin wato muhadara daga ɗan uwa Malam Nura Muhammad Mujahid daga Badarawa Kwaru da kuma tawagarsa. Muna musu fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ko kuma in ce Malam mai rake. A sarafi sunan zai karu. Idan aka faɗi ba a gane ba sai mu ce malam mai rake. An tambaye mu dalili sai mu faɗi. Allah ya samu dace. To kamar yadda yake cikin takarda an ce malam zai yi karatu, sai masu bugawa suka buga da ta'aliki, ba wani ta'aliki. Ai liƙi za a tayar. Ka san idan aka yi ma tip faci, wani lokaci yakan tashi ko? To ba za mu tada wannan liƙin ba, mu bar shi a haka ya zama da iskar shi. Ba wani abu da za mu faɗi ƙari akan abin da malam ya faɗi, face fatan a koma gida a ɗauki saƙon don a sanya shi a duniyar aiki. In akwai wani abu guda ɗaya da zan faɗi zuwa ga wayannan angwaye ne da kuma amare, hadithi ɗaya ƙwallin ƙwal na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mata da kayan ƙarau, abinda ake ganin shi mai saurin fashewa. Duk abin da ya zama mai saurin fashewa zaka ga ana nan nan da shi, ana ririta shi, ko tafiya ake za ga ba a gudu ba a sauri. An taɓa ɗaukan kayan wata amarya daga Kaduna zuwa wani wuri a can nesa da Abuja, marabar Abuja da Nasarawa. Amma motar da ta ɗauki kayan ta fara tafiya tun ƙarfe 2 na rana. Motar ba ta kai can ba sai washe gari ƙarfe 12 na rana. Saboda kayan glass aka yi ma yarinyar. Kayan glass glass ne. Kuma ka san hanya Abuja akwai inda ba mai ba kyau. Sai ya zama dolan an je rami haka ake shiga a hankali, a fita a hankali. Ko ina gudu babu, shiga rami babu. Tun 2 na rana aka fara tafiya sai da aka yi 12 na rana gobe. Dalili saboda yanayin rashin kyan hanya. Don aka yi gudu me zai faru? Za su fashi. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mata da cewa su kayan ƙarau ne, kayan tangaraye ne? Wata rana ana tafiya cikin wata tawaga, tawagan akwai mata ciki har da matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi ya saba in zai tafiya yakan yi ƙuri'a da matayensa, wanda ta ci ƙuri'a a tafi da ita, sai ya zama suna kan raƙuma. To akwai wanda ke jagorantar raƙuman, sunan shi Anjasha. Wannan Anjasha ya iya tafiya da dabbobi kamar yadda Fulani ke kiwon shanu, suna da wasu muryoyi da suke musu, ko dai a tsawatar da su daga kasi wani abu, ko a tsawatar da su daga su tafi da sauri, ko su rage sauri, ko za su yi wata ɓanna. To shi ma ya iya tafiya da raƙuma, kuma yana da muryar da yake musu magana ya tsawatar ko su yi tafiya da sauri ko su rage tafiya. Zuwa can sai ya yi magana da wata murya ta sauri. Wannan Anjasha na yin magana, raƙuma fa suka fara tafiya a guje, kuma mata ne me akai. Sai ya zama ana ta tsalla da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana can nesa sai ya ce ruwaidan ya Anjasha rifqan bil qawarir. Yace tafi sannu sannu ya kai Anjasha, wayannan kayan ƙarau ne yanzu za su fashe. Jama'a akan abin hawa Annabi ya ce a bi sannu sannu da al'amarin wa mataye. Ina ne min babi aula a bi sannu sannu da su? Ina yafi dacewa a bi sannu sannu da su? In ba ku gane ba sai in gaya muku, a gidan zamantakewa. Domin wancan tafiyan aka yi ta yau ba dole ba ne gobe a sake, ba dole ba ne jibi a sake, amma zaman gida fa kullum ana tare, kullum ana cuɗanya da juna, kuma kullum abu ne mai sauƙi a ga abin da zai ɓata rai. Annabi ya ce ku bi su a hankali, ku bi su sannu sannu, dai da kake so ka ga cikansu ba za ka iya gani ba, ka karɓi abin da ya samu, kai haƙuri da abin da aka rasa. Wannan kira ne zuwa ga angwaye su ji wannan game da wayannan matayen. Hakika soyayyar da aka yi a waje, in an je cikin gida dole sai an ninka haƙuri, sannan za a iya dawwama tare. Abu na biyu, mata da muke gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rauninsu yana da matuƙar yawa.
Shi yasa ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Yace kada mumini namiji ya kyamaci matarsa gaba ɗaya completely, ya ce baki da alkhairi. Nabi ya ce a'a, in akwai abin da baya so cikin ɗabi'unta, akwai kuma abin da me yake so. Ma'ana akwai abin da ta iya, akwai abin da bata iya ba, sai a karɓi inda take da mene, wato kyawo, a yi haƙuri da inda take da muni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa annisa'u shaqa'iqur rijal. Yace wa kun san matan nan kuwa da ku da su shaƙiƙai ne? Ai jikin da ya fitar da ku shi ya fitar da su. Da Allah ya tashi zai mana magana akan halittar mu, ai ya ce mana wa batha minhuma me rijalan, sai ya ce me kathiran wa nisaa. Daga Adamu da Hawwa aka yada maza da mata a duniya. Ashe mu da su shaƙiƙai ne, tamkar ka ce uwa ɗaya me uba ɗaya. To mutumin da yake da ƴar uwa, za ga yadda yake nan nan da wa ƴar uwar shi. Yanzu za ka ga mutum an ce maka yaye shi ta rasu, ka ga ya fita hayyacinsa saboda yadda yake jin ta'awa haran shi. Ko a ce kanwan shi ta rasu, ka ga ya fita hayyacin saboda yadda yake jin ranta a cikin ransa. To ai matarka tamkar yayarka ce, matarka tamkar ƴar uwarka ce kanwa, ma'ana ƴar uwa ce a tare da kai tamkar yadda suke a wurinka. Shi yasa annabi ya ce ma akramahunna illa karimun wa ma ahanahunna illa la'imun. Yace ba mai girmama mata ya mutunta su sai dan mutunci. Babu mai dukan su yana wulaƙanta su yana zagan musu iyaye sai dan iska. In kaga mutum na dukan matar shi yana zagin ta, dan iska ne. Kawai an yi kuskure, an yi missing road. Eh, ba a bi hanyar da ya dace ba. Eh, an ba da ita hannun da ba proper hand ba. Sai a yi ta haƙuri har kuma a ga me zai biyo baya, har kila ƙarshen abin ya zo ta samu sauƙi. Yan uwa masu girma, ya tabbata wata rana wani mutum a ƙasar Larabawa ya je ya samu likita, sai ya kawo matarsa gaban likita consultant, sai ya ce ma likitan, matan nan nawa ba ta ƙiba, ba ta kyau, alhali kuɗin da nake samu yana da yawa, kuma a gidana babu abin da babu, amma kaga yadda take. Likitan nan da ya gama dukkan bincike da zai yi, sai bai gano ciwo tare da ita ba. Daga nan sai ya ce matar ta koma gida. Sai ya ce mijin zo ya shigo. Sai ya ce zan ma tambaya, psychologically ni akwai abin da na gano, amma zan ma tambaya. Kakan yi hira da matarka? Sai ce ba na yi. Kakan ba ta lokaci ka ɗan ji damuwoyinta? Ya ce ba da wannan lokacin. Sai ce in za ka shiga gida ya kake yi? Ya ce ina dukan ƙofa ne da nan. Ba ku ji ba? Gan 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 gan. Sai ce ok. Sai ce to idan ka dawo ya kuke zama? Ya ce ina da ɗakina tana da nata, so ni ba da lokacinta. Sai ce haka ake rayuwa? Ya ce ‘ya'yanku nawa? Ya ce biyu. Waye na farko? Ya ce wane. Wani suna kake kiran matarka? Ya ce sunanta da babanta ya sa mata. Sai ce baka dan ce mata maman wane ko maman wance? Ya ce ya zan faɗi wannan. Ya ce kukan ɗan yi wasa ta ma dariya, kai mata dariya. Sai ce kaifa af'alu hadha wa ana rajul, ya zan yi dan biye mata ina wasa da ita alhali ina namiji. Mazaje. To ƙarshe me zai faru? Sai likitan ya ce masa fa anta da'u wa anta dawa, ciwon ta kai ne kuma kai ne solution, ciwon ta kai ne kuma maganin na wurinka. Sai ce ya zaka ce mun haka? Sai ce ba dai ka yadda ni consultant ɗinka ba ne, to zan baka shawarwari. Ya ce idan ka tashi zuwa gida yau, ƙofar da kake shiga kaka dake ta a haka, ka dake ta da kan akaifa. Matasa sun san akaifa? Me akaifa matasa? Kaɗan suka faɗi, ba san akaifa ba, kumba suka sani. Eh, ma sani komanda kai ma baka san akaifa ba. Allah ya sa ana ji. Ya ce madadin kai gum gum sai kai kap kap kap. Sai likita ya ce masa idan ta tashi na farko za ta ce kaza ne ke tsatsaga. Ka ƙara yi za ta ce kai kazan nan ta dame ni. An ka ƙara na uku za ta ce barin zo in kori kazan nan. To in ta zo kora sai ta ce waye ko kuma wa ke damuna? To daga nan kai kuma sai ka ce mata ya ummu fulan, ya ke maman wane, ana ni ne. Ya ce to ka canza gaba ɗaya tsarin gidan. A ranar zaga ta dawo cikin lafiya, za a samu sauƙi. Ya ta juyawa abinda ne shekara da shekaru ba na yi, yau zan iya kuwa?
Yana zuwa ya fi mintuna yana tsaye, zuwa can da ya ba da kap kap kap. Abinda likitan ya faɗi shi ya faru. Sai ta ce, "Man bilbab, waya ƙofa?" Ce, "Ana ya ummu fulan, ni ne ya ke maman wane." Sai ta buɗe ƙofa da sauri ta ce, "Mabik, what is wrong with you? Me ya faru da kai? Baka da lafiya ne?" Sai ce, "La shay, babu komai, babu komai." Sai ta kama mijinta zuwa kan kujera, tana ta kallon fuskan shi. Ta kasa matsawa daga inda yake. Ta ce, "Anya lafiya kalau?" Ya ce, "La shay, ba komai." So da ya zo da yanayin da bai saba me? Ta kawo ruwa ta zuba mai ta bashi. Bayan ya sha, sai ya ce mata, "Ma'aziratan, ki yafe min, ki yi haƙuri. Damuwan da na saki a baya, hakika na gane ni ne damuwanki." Kashe ta ta kuka, tana share hawaye, yana share mata hawaye. Aka ci abinci tare. Duk kiran da zai sai ce mata ummu fulan, ita ma sai ta ce abu fulan, ummu fulan. Gida ya koma sabo. Angwaye, haka ake rayuwa gidan aure, haka ake yi. In ba haka aka yi ba, gidan aure baya zama lafiya. Wayannan mutanen suna buƙatar a lausasa sai a ji daɗin su. Ƙarshe jama'a, likita ya ce an yi wannan na kwana 3, yana so da ita da shi su zo ina wurin shi. Ana zuwa sai ga mata tun daga ƙofa ana jin su suna ta dariya da mai gida. Aka zo aka zauna suna ta dariya. Likita ya ce, "Ba wani abin da zan ba da, dama kai ne ciwon kuma kai ne wa, kuma kai ne magani." So angwaye, ku koyi wannan. Duk daɗewan da kuka ji mun yi a gidan aure, a haka muke tafiya da iyalan, a haka yake. Eh, ko mun gansu cikin ɓacin rai sai mu kirkiro wasu kalmomi. Kai mu mukan ɗauki mashin ma mu tsiri zuwa anguwa, anguwan da ba gaira ba dalili, a titi ake karewa. Ba je gidan kowa ba, titi kawai ake bi. Abu ta nan a zagayo ta nan, an ga ɗan wani abu gyaɗa ko aya a saya, sai a dawo gida. Haka ake. Amma ke ba za ki juya ni ba, wallahi ba ki isa ba. Za ka sa mata ciwon wata ɗaya, sai ka kashe kuɗin cefananka na sati 2. Za ta yi ciwon wata ɗaya, sai ka kashe kuɗin cefananka na sati 2. Amma idan ka iya bi, ba za ta yi ciwo ba, kuma ba za ka kashe kuɗi ba. 2023 mun yi aikin haji, na zauna a wani ɗaki na mutum biyu da wani mutum ɗan shekara 50 da wani abu. Sai da na waye gari, idan yana soyayya da asuba da matar shi a Najeriya, toshe kunne nake yi. In yana soyayya, toshe kunne nake yi. Daga mun dawo daga sallah daga harami, sai ga ya ɗau waya, sai je yana, "Ya kuke ne?" In ya fara, Allah bargo nake sa an toshe kunne, saboda na koyi abubuwa a wurin manyan mutane. Allah toshe kunne nake, saboda soyayya yake zubawa sosai a waya. Radda aka ce za a dawo, aka ce ba jirgin zai hau ba, yana tabbatar muku cewa da ana ba da cin hanci, wallahi da ya dawo a jirgin da ba nashi ba. Saboda ya tsumu, ya tsumu, ya Allah Allah yake dawo gida, saboda kullum sai ya yi soyayya da iyali. Amma yanzu zaki samu matasa suna da matsala, suna da zuciya, ba sa ɗaukan ababe da sauƙi. Gaskiyar magana shine, kaka ga ka aure ta, an ɗauko an baka, an mutunta ka, an mutunta iyayenka, ka ce za ka zo kai ta soldiers attitude, ba zai maka ba. Ɗabi'an sojoji ba a yin ta a gida. Wannan matan da kuke gani a ƙarshe, za a gan su ga su yara, amma ko sarki ne kai, you can't do without them. Ba ka iya rayuwa sai da su. Duk tarin ilimin ka, you can't do without them. Ba ka iya rayuwa sai da su. Kuna kallon Tinubu shugaban ƙasa 001 ko? Ko ba shi ba ne 001? Na tabbata muku bai iya rayuwa sai da Remi. Bai iyawa. Ku kalli Buhari har ya gama shugaban ƙasa, Aisha na nan ame a kusa da shi. Malam haka ne? Malam yana komawa shi haka, shi ma haka za a yi. Kwanaki ma da malam ya ƙara aure, sai da muka yi ta neman hanyoyin da za a lallashi ta gida. Ya za a yi domin tsaye ta samu damar shigowa? In ba haka ba a samu akasi. Allah ya samu dace. Saboda ina kira ga wannan angwaye, duk wanda ya baka ƴakka, ƴarsa, mutunta ka yi, to ka riƙe mai. Ka riƙe mai. Kowa yana son ya bayar ne a riƙe. Mu iyaye da za mu bayar, ba abin da muke so face a riƙe mana. Wallahi ba mu buƙatar wadatan ku. Allah ne ke kawo wadata. Ibn Mas'udin da ya kalli ayar Suratul Nur da aka ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Idan sun yi aure suna da talauci, Allah zai wadata su. Me ya ce? Yace man arada al-ghina fa alayhi bin nikah. Yace wallahi in kuna son wadata ku yi aure. Da yawa za ki samu mutum naira 200 tana gagararsa, 300, 500. Da ya aure sai ga sources na ta budewa, hanyoyi na ta budewa, ko ta ko ina sai su ta budewa. Saboda a cikin aure akwai sirri, a cikin aure akwai wadata, a cikin aure akwai samu, a cikin aure akwai rufin asiri, a cikin aure akwai arziki. Saboda wa masu girma, bayin Allah nan ba a rayuwa sai da su. Mu mutunta su sai kaga Allah ya buɗa mana.
Mu girmama su sai Allah ya buɗa mana. Kaka dinga ɓoye samunka, da an samu a gani zai sa in baka da shi da kansu za su yi judging, su ce wallahi babu, wallahi babu. In akwai ba haka yake ba. Mutum ne mai mana, mai yi mana. Wata ta kai karan mijinta, da ta kai ana buɗe wuta aka fara mai faɗa, sai ce dan Allah ya ƙyale shi, mai gida tashi mu tafi. Sai ce ba ke kika kai kawara ba? Ta ce ai ni faɗan ne na ga ya wuce iyaka, alherin shi ai ya fi sharrin shi, ni dan wannan kawai nake so ya gyara. Wani ita dan abin da ta kawo kawai take so ya gyara, amma alherin shi ita ya wuce sharrin shi, da Allah ya haƙuri mu tafi. So kaga ko ba kome ta mai ban ji ba, ta yi mai adalci don ta san me kake. To in baya yi fa, ta ce wallahi tallahi ai ta yi, wallahi baya komai, wallahi jiya ma ni na dafa ya ci. Kaga akwai matsala. Allah ya samu dace. Saboda abin da malam ya daidai muka biyo baya muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren Allah ya fi mana. Wani dan waya rubuto tambaya, sai dai ya haƙuri, ba ta da alaka da maudu'in karatu. Wani lokaci bari a karanta a amsa yana buɗe ƙofa, sai ga daga tambayan wani ma ya jefo wata akan wannan, sai ya zama abin da aka isar ba shi aka ɗauka ba, sai akalan karatu ya canza ya zama wani abu daban. Ba mun ki amsawa ba ne, a yi haƙuri, a biyo su mara biyu suna nan a layi da sauran 'yan uwa da za a iya kai musu amsa. Allah ta'ala ya marayuwa albarka. Akwai lamba ta audio na WhatsApp, duk wanda yake buƙata zai iya cewa masallacin Kitabu wa Sunna layin Zaurawa. Da ka ce masallacin Kitabu wa Sunna layin Zaurawa, ko ka ce ƙofar gidan su Malam Sani Komanda, an gane ai. In ka faɗi wannan, to insha Allah shi in kai mai sallama da wannan lambar da zan faɗi, zai turo maka wannan karatun da kuma ma wasu karatuttukan wanda duk yayi suna nan, an yi suna nan, zai iya turo maka da yawa. Kuma zai zama ka an yi sa ka kenan, duk karatuttuka za ka dinga samun sako in ya zo. Namban ita ce, da Hausa zan yi ko da Turanci? Na'am. To 080 080 26 30 99 82, 080 26 30 99 82, 08026 30 99 82, 08026 30 99 82, 080 26 30 99 82. Sai a rubuta. Eh, na wani yaran kuma. Allah ya samu dace. To insha Allah za mu kira ciyaman na wannan masallaci, ko kuma shi ya kamata ya zama ƙarshe tukunna. Za mu kira ango guda biyu, in suna nan gaba ɗayansu su zo sima mahalarta taro da kuma malam da tawagarsa fatan alkhairi. Angwaye muke nema? Na'am, Malam Bashir Lawal Mujahid da kuma Malam Suleiman Musa Yaqub. Angwaye su zo su angwaye. No. No. Wannan shine angonmu na biyu a cikin sunayen da na ambato, sai angonmu na farko shi ma Malam Suleiman Musa Yaqub, amaryarsa Maryam Abdullahi. Malam Suleiman, za ka yi ma wannan taron dan maso.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Na'am, a madadina da dukkan iyayena da 'yan uwana da malamaina, muna wa malamanmu barka da zuwa wannan guri. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala nasihohin da suka mana da jan hankalin da suka yi mana a nan gurin, Allah Ubangiji ya sa mu ɗauka mai amfani da shi. Allah Ubangiji ya haɗa mu a gidan aljanna da mu da su baki ɗaya. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Wannan shine Malam Suleiman Musa Yaqub wanda yake da amaryansa Maryam Abdullahi. Na? Wannan? Ango wai an ce ta farko ce ko ta biyu? A sani na dai ta farko ce. Sai angonmu na biyu Malam Bashir Lawal Mujahid Da amaryarsa Malama Maimuna Musa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أما بعد, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya zo lafiya kuma zai koma lafiya. Sannan duk abin da ya fito daga bakin maluma, muna fata Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da abin da muka saurara. Shawara ga wanda ba su zo wannan gaba ba, insha Allah, insha Allah, duk wanda ya sa, na'am, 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 duk wanda ya sa niyya, insha Allah, duk wanda ya sa niyya, insha Allah zai zo wannan gaba, insha Allah, da izinin Allah. Yawwa, na baya zai zo gaba, insha Allah. Amma
Wato, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Duk wanda ya ji maganganun da suka fito daga ango na biyu, an san akwai hannunka mai sanda. Kila akwai wasu abokai da aka ba su a layi. To Allah ya sanya albarka. Wayannan su ne angwayen namu insha Allah, kuma sun yi fatan alkhairi ga malam da sauran 'yan uwa da aka halarto. Za mu nemi ciyaman na wannan masallaci don ya zo ya sanya albarka da kuma fatan alkhairi ga bakinmu da wayanda suka halarto, khususan wannan muhadara ita ce wato miftah, ta zama ita ce muhadara mabudi ga sauran duk wasu muhadarori da za su ci gaba da biyo baya a nan gaba a wannan wuri. Kuma an yi zurfin tunani ƙwarai wajen sanya muhadaran a nan, ko babu komai a masallacin bai daɗe da samuwa ba, sannan kuma akwai buƙatuwar a san masallacin tunda an yaɗa posters na muhadaran wurare, kuma na ga fuskoki da yawa daga ko'ina a Rigasa wanda an zo, na gansu da yawa waɗanda na sani ciki da waje suna nan. To kaga ko babu komai an san akwai wani masallaci a nan. Gobe muna cewa masjidu kitabu mai wa sunna, ƙofar gidan Malam Sani Alkomanda. To kaga ba mu da wata matsala, Allah ya sa mu dace. Ciyaman, insha Allah. Ina hoton ma ya bi duniya. To kai ma Sani Komanda, ciyaman, hoton ku ya bi duniya.
Insha Allah. Ka san 'yan siyasa. To, alhamdulillah.
Wai ka dawo tsakiya.
Okay. A'udhu billahi as-sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai juya al'amura yadda ya so. Ba zan yi dogon bayani ba saboda malamai sun jima suna ta magana kuma ga lokaci ya tafi. Da farko, waɗannan malamai da Allah ya sa suka halarci wannan guri, suka zo suka yi mana wannan wa'azi, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su da gidan aljanna, ya biya su da mafificin alkhairi. Kuma kamar yadda suke ta yaɗa wa'azi yanzu, haka manya-manyan malamanmu na baya da muka taso muka ji suna wa'azi, aka samu magadansu. Wayannan bayan Allah su ne magadansu Abubakar Gumi, su ne magadansu Sheikh abun nan na Jos, Sa'idu Hassan Jingir da dai sauransu. To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan abu jihadi ne kuke yi, ba ƙaramin jihadi ba ne. Na biyu, waɗanda Allah ya sa muka tsaya muka jajirce har wannan masallaci ya tabbata ya kawo wannan lokaci, ina amfani da wannan dama ina ƙara gode musu, ina ƙara gode musu. Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi.
Wannan masallaci masallaci ne na tarihi a rayuwata da rayuwar wasu daga cikin mutanen da suke layin nan. Saboda haka, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan masallaci, mu raya shi daidai bakin gwargwadon ikonmu. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun raya shi. Na ƙarshe, waɗannan malamai abubuwan da suka faɗa na maganar taimakon nan ba fa ƙaramin wa'azi ba ne, wa'azi ne sosai. Da za mu yi abin da malam ya faɗa a wa'azin nan, da za mu ke practicing ɗinsa muna gwadawa, wallahi tallahi ba za a samu matsala ba. Babu matsalar rayuwa. Na san matsalar ka, na taimake ka, ka san tawa ka taimaken, mun san ta wancan mun taimake shi, ina matsala take? Babu. Amma mutum kana da kuɗi, malam ya faɗa, kana da kuɗi a gidanka, ka makalkale, ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi taimakon dangi, ka ƙi taimakon makota, ka ƙi taimakon addini. Allah wadaran wannan dukiya, me amfaninta? Kuma duk tsiyarka a cikin biyu za a yi ɗaya, ko ka tafi ka barta ko ta tafi ta barka, dole sai haka ta faru. Wallahi wallahi da za mu ke taimaka kanmu iri yadda malamin nan ya faɗa, wallahi ba za mu samu matsalar rayuwa ba. Ina ruwanmu ma da gwamnati, ina mu ina ita? Ta je can ta yi harkokinta can. Na taimaki malam, malam ya taimaken, mun taimaki wancan. Ai there will be no problem, ba abin da zai faru, kowa zai zauna lafiya. Saboda ga jama'a, wallahi wa'azin da malamin na ya, Malam Nuru, billahi la ilaha illa huwa, ne za mu kama mu riƙe mu samu zaman lafiya. Shi za mu riƙe mu zauna lafiya. In ba mu riƙe abin da ya faɗa ba, kai naka naka ne, ni nawa nawa ne, ita nata nata ne, wallahi ba za mu zauna lafiya ba. Domin mun bar hanyar da addinin Musulunci ya ce abi, mun bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ayi, ba ma yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kwatanta, Allah ya sa mu kwatanta, mu yaƙi shaiɗanin da yake hana mu mu yi alheri, mu yi taimako. Allah ya sa mu yaƙe shi. In a cikin mu yake mutum ne, Allah ya sa mu yaƙe shi. In shaiɗancin wancan gasken ne, Allah ya sa mu yaƙe shi. Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Ma Nuru, Ubangiji Allah ya tabbatar da rayuwarka ta zarce akan haka, da zuriyarka, da zuriyar da suka biyo bayanka. Allah Ubangiji ya haskaka rayuwarka, saboda ka ɗauko hanyar da mai ɓullewa, ka ɗauki hanya mai ɓullewa. Man Tahir daman aikinsa kenan, ba dare ba rana, kullum haka yake. Ina za ka? Wa'azi. Daga ina kake? Wa'azi. Ina za ka? Koyarwa. Daga ina kake? Koyarwa. Aikinsa kenan. Ina za ka? Sulhu. Daga ina kake? Daga sulhu. Wallahi aikinsa kenan. To don Allah don Annabi jama'a, yadda kake son kanka ka so dan uwanka haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce magana a gaban malamai tana da wahala. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbul akihi la yuhibbul nafsi ma yuhibbul nafsi ko Allah ya saka da alheri. To wallahi da zaka so ni, da zan so kai da kake so na, da so kai da kake son kanka, wallahi da ba za mu samu matsala ba. Idan gidanka ba a ci ba, a gidan makocinka ba a ci ba, ina zaman lafiya a gurinka? ‘Ya'yansa suna karta ciki suna kuka, kai kuma naka sun ci, ka ci ka rage, ka rasa ma yadda za ka yi da shi, amma ba za ka ba shi ba. Wa iyazu billahi, ina musulunci anan? Ai akwai matsala. To jama'a, wannan wa'azin da malamin na ya mana, na rantse da Allah wa'azi ne wannan, shine wa'azin rayuwa, shine wa'azin rayuwa. Mu yi ƙoƙari mu riƙe mu kamanta. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kamantawa. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Waɗannan malamai da Allah ya sa suka zo wannan guri, muna musu addu'a Ubangiji Allah yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Allah ya ba su ladan abin da suka yi, Allah ya yafa kurakuran da suka yi na kuskure a wa'azin. Mu da muka saurara, Allah ya ba mu ladan saurara, Allah ya ba mu ladan saurare, Allah ya ba mu damar aiki da shi. Ubangiji Allah ka ƙara wannan masallaci a barka. Allah, waɗanda suka asasa wannan masallaci da mai gidan nan da baya duniya yanzu yana kabari, Allah ka kai wannan lada gare shi, Allah ka kai ladan nan gare shi. Ubangiji Allah ya sa rayuwarsa ta albarka da zuriyarsa, mu ma Allah ya sa rayuwar mu ta albarka da zuriyar mu. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya yadda ya zo nan lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah.
Babanmu jagora kuma ciyama na wannan masallaci, sarkin yaƙi, Alhaji Nasiru Kiri, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Zuriya, Allah ta'ala ya musu albarka. Allah muke roƙo ya nuna mana kyakkyawa a cikinsu baki ɗaya. Da mu da su, Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ya mana kyakkyawan gamdakatar duniya da lahira. Lokaci ya yi nisa, malam ba a kusa suke ba. Babu abin da za mu faɗi illa abu guda. Sai dai wanda zan ba ɗin, zan ba shi ne domin ya rufe mana da addu'a. Ƙila ba zai rasa kalma ɗaya ba. Dattijon arziki, kuma ɗaya daga cikin iyaye da ake ta gwagwarmaya a wannan gari ta fuskar addini, shine Malam Muhtari Hassan, da ya kawo mana ziyara, ga shi a zaune, da shi aka fara kuma aka ƙare. Karmakalla, kalmomi biyu tare da rufewa da addu'a, daga nan sai a kira sallah. In ya buƙata. Malam soja ne. Malam sai ya tsaya wani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Assalamu alaikum ayyuhal muslimun wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon addu'a ga waɗannan bayan Allah namu, malaman nan namu da suka tsaya a wannan wuri, mu yi addu'a Allah Ubangiji ya tsare mana su. Da mu da su gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan shari'a. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu, ya azurta mu da riƙon amana. Allah ka azurta mu da gaskiya da riƙon amana da alƙawari. Allah ka azurta mu da haƙuri da natsuwa da ɗa'a da taƙawa. Allah Ubangiji ka cika zukatanmu da ikhlasi. Allah ka cika zukatanmu da ikhlasi da taƙawa da ƙarfin imani. Allah ka azurta mu da yaƙini a zukatanmu. ‘Yan uwa musulmi, kafin mu yi addu'ar, ina so in faɗa mana abubuwa guda uku zuwa huɗu waɗanda mu yi ƙoƙari mu tsare su. Duk mutumin da ya tsare waɗannan, da izinin Allah, muna sa ran duk inda aka yi mu'amala da shi za a nemi a ƙara. Duk inda aka ce kuma ya zauna ya bar wurin, za a binciki ina yake. Na farko dai, ka tsara gaskiya. Duk abin da za ka yi, ka tsara gaskiya. Na biyu, ka tsara amana. Na ukunsu shine alƙawali. Alƙawalin nan, ɗazu Malam Nura ya yi bayani a kan ɗabi'u irin na waɗancan bayan Allah, Katilan ne ko menene. Waɗannan ɗabi'a ce tamu suka ɗauka, mu muka jefar da ita suka ɗauka. Da alƙawari da irin wannan amanar, tsara alƙawari, duka namu ne, amma mun jefar sun ɗauka. Yanzu ya zama su ke kaɗa akalar duniya. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Ma naqada qaumul ahad illa sullida alaihim aduwwuhum." Mutane ba za su kasance suna warware alƙawura ba ce sai Allah ya ɗora maƙiyansu a kansu. Ga dai a halin da muke ciki yanzu, yanzu su ke kaɗa akalar duniya. Waɗannan ɗabi'u idan muka tsare su guda ukun nan, na farko gaskiya, amana, alƙawali, a same ka na huɗun shine mai haƙuri. Duk abin da aka ce an yi, a same ka mai haƙuri da yafiya. So yan uwa, mu tsara waɗannan abubuwan. Da izinin Allah za mu ci nasara akan ɗabi'unmu a cikin al'amuranmu. Muna fata Allah ka azurta mu da gaskiya da riƙon amana da alƙawari. Allah ka azurta mu da yaƙini da taqwa da ƙarfin imani ila mulkiyamati. Saboda haka muna fata waɗannan malamai, kamar yadda Allah ya kawo mana su lafiya, to muna roƙonsa ya mayar mana da su gidajensu lafiya. Muna fata Allah Ubangiji ya tsare mana su a duk inda suka yi ga fitina zahira da baɗina, da mu da sauran ‘yan uwa muminai. Allah Ubangiji ka tsare mu, Allah ka amintar da mu a duk inda muka shiga. Zuri'anmu Allah ka shirya mu, Allah ka azurta mu da arzikin duniya da lahira. Zuri'anmu Allah ka yi musu arzikin da su yi wa addini hidima, su ɗauki ɗawainiyar iyaye da ‘yan uwa. Allah ka haɗa kawunan su, ya sanya san juna, taimakon juna, tausayin juna a tsakaninsu. Muna fata Allah ka shirya da mu da su baki ɗaya.
Allah ka yi mana albarka, ka saukar da albarka a gidajenmu da garuruwanmu, unguwanninmu, ƙasarmu gaba ɗaya. Allah ka saukar mana da albarka, kuma Allah ka aminta da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.